Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A dukkan mace budurwa da kike ta neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, albishirinki, albishirinki. A dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki, ko kuma a'a kina soyayya da saurayinki sai kika fahimci saurayin nan naki yanzu ba wani son ki yake yi ba sosai, bai wani damu da ke ba. A'a, ke kuma kina son sa. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki don ya so ki, don ya ƙaunace ki, don hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake saurayin naki. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan mace budurwa da kike so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki, ko kina da saurayi, kina yin soyayya da saurayinki, amma sai kika fahimci saurayin nan naki yanzu ba wani son ki yake yi ba, bai wani damu da ke ba. In kin kira shi a waya ma sai ya ga dama ya ɗauka, ko idan kin yi mar magana ta WhatsApp ma wani sa'in sai ya gani ma ya ƙi yin reply ɗinki, ko kuma kina soyayya da shi, kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki amma bai turo ba. To in har kina so ki mallake shi don ya so ki, don ya ƙaunace ki, don hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, in dai har kina so ki janyo hankalin saurayinki kanki, to ki amfani da wannan sirri. Ko kuma idan kina da saurayi kuna yin soyayya da shi, kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki ayi magana amma ya ƙi, to ki amfani da wannan sirri. In dai kin yi wannan sirri da sunansa, to insha Allahu shi da kansa zai turo iyayensa wajen iyayenki ayi magana. Ko kuma a'a kina tsaka da soyayya da saurayin naki, kawai sai irin yayi watsi da ke, ke kuma kin kamu da sonsa kina so ki janyo hankalinsa don ya dawo ku ci gaba da yin soyayya, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin na mallaka yadda ake yin sa shine, idan mace kina so za ki yi wannan sirri, to da farko dai za ki je jeji ne, za ki samo itace na lalle amma ɗanye. Yauwa, in kamar yau ɗin nan za ki yi sirrin, to yau yau ɗin nan za ki je kamar irin yau ɗin nan sai ki je sai ki ciro shi da safe. Idan kika ciro shi da safe, idan kin dawo yana ɗanyen sai ki feƙe shi, sai ki samo farar takarda, ki samo tawada kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki yi a jikin farar takarda. Idan kin yi, to za ki ga an buɗe abubuwa guda shida, to za ki saka sunan saurayin naki ne a ciki amma ban da naki. Za ki sa sunan saurayin naki ne a ciki amma ban da naki. To idan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 3 na dare yayi, sai ƙarfe 3 na dare yayi. Idan ƙarfe 3n daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwalan nan za ki yi sallah ne na nafila raka'a biyu.
Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayansa. A raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayansa. To bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar da kika yi sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin nan naki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin innahu ala raja'ihi laqadir." Da niyyar Allah saurayina wane, Allah ka mallaka min saurayina wane, sai ki faɗi sunan saurayin naki. Da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya janyo hankalinsa kanki, Allah ya juyo da hankalinsa kanki, Allah ya jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, Allah ya karkato da hankalinsa kanki, Allah ya jefa sanki da ƙaunarki cikin zuciyarsa, Allah ya lulluɓe zuciyarsa da sanki da ƙaunarki. To kullum za ki yi shi 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki yi sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je jikin randa da ƙasa ki toni rami sai ki binne, in sha Allah za ki ga yadda za ta.